A nan muna a bakin babbar makabartar birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda ɗaruruwan 'yanci rani da kuma 'yan gudun hijira daga makwabciyar ƙasa Najeriya suka fake. Tsawon yini 2 kenan dai da suka tsinci kansu a wannan waje da ma a bakin waɗansu manyan titunan birnin Yamai, inda suke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
Wallahi muna cikin wani yanayi, wallahi muna buƙatar agaji, wallahi dan mutanen mu suna cikin hali, wani hali da kannan mu gaba ɗaya nake gaya ma, ga yunwa ta riga ta damu mutane, dan akwai wanda suke faɗuwa ma saboda yunwa. Sai Allah ya kawo ɗauki, wa'in sun ba mu tallafi.
Ba daɗi ne kamu wannan gari ba. Mu dai 'yan gudun hijira ne, mu 'yan Katsina ne. Jiya muka tashi muka samu wani
Makaranta, ga yunwa, ba makaranta.
Assalamu alaikum warahmatullah, ɗan uwa da abokan arziki, ina kowa da kowa fatan alkhairi. La famille, amun partager ɗin wannan bidiyon. Dan Allah amun partager ɗin shi sosai, dan ina son wannan saƙon ya je wa ga mai girma Abdulrahman Tchiani da wuri tun kafin abin ya zo ya ƙarfi, kuma ina so ya je wa ga duk wani mai faɗa a ji na ƙasar Nijar wanda yake zai iya isan mun da wannan saƙon nawa wurin mai girma Abdulrahman Tchiani da wuri. Jama'a, wannan ɗan gudun hijirar da kuke gani duk ƙarya ne. An turo su ne domin su ɓata Nijar wallahi. Zuwa za su ta zuban muku da datti, su ta zuban muku da shara, su ta fitsare muku katanga, su zo su ta muku ba haya, su ta muku kashi a inda ransu yake so, domin a ga sun ɓata ƙasar Nijar. Babu wani 'yan gudun hijira, kuma wa'annan mutanen ba abin tausayi ba ne ba jama'a. A lokacin da za ku fito ku gaya musu shugabannin su azzalumai ne, shugabannin su suna zalunta su, su fito su je su bi gaskiya da gaskiya. A lokacin wai shugaba zai zo, wa'annan su ne fa wa'inda idan gwamna ya zo suke fitowa kan titi su gaya wa gwamna wai populous ko suna jin daɗin wannan mulkin nashi. Shine wa'inda wai in shugaban ƙasa ya zo taro garin su, su ne fa suke fitowa su ɗaga Bola Ahmed Tinubu, su nuna masa cewa suna jin daɗi, suna cikin walwala, mulkin tsaro ya samu, komai da komai gashi nan, suna ɗaga masa tsintsiya, suna ɗaga hannunsu suna nufin populous ko. Jama'a 'yan Nijar, duk wani ko kuma in ce duk sojojin da suke Nijar, ya kamata a ce gwamnatin Nijar ta sa doka akan duk wani ɗan gudun hijira da ya taho wai gudun hijira da niyyar ya zo Nijar ya yi zauna zan gudun hijira, ya kamata a ce ta ringa dakatar da su, kar ta ƙara barin su su shigo. Su waye suka zaɓan musu azzalin shugabannin? Su suka zaɓi wannan shugabannin ko kuma a'a Nijar ce ta zaɓan musu wa'annan shugabannin? 'Yan Nijar, ya kamata a ce ku fito kanku da kwarkwata ku wa'annan mutanen, ku sa gwamnatin ku ta raka su zuwa bakin bodan Najeriya su zaman su a nan gurin. Kuma wallahi wallahi wa'annan mutanen bai hanawa yau ka mai da su garin su, mai girma Abdulrahman Tchiani ya mai da su garin su, gobe zaɓe ya zo, waɗanda suka koro su daga garin ko kuma suka yi silar korar su daga garin Najeriya su zo su ba su taliya guda huɗu, wallahi su ƙara dangwala musu ƙuri'a. Jama'a, yanzu fa talakan Najeriya ba abin tausayi ba ne ba. Saboda abin da zai baku mamaki, wai Nijar ce kawai kusa da Najeriya? A'a, ko kuma akwai wasu sauran ƙasashe a kusa da Najeriya? Idan gudun hijira za su, me yasa ba za su shiga Algeria ba? Idan gudun hijira za su, me yasa ba za su shiga Mali ba? Idan gudun hijira za su, me yasa ba za su shiga Burkina Faso ba? Idan gudun hijira za su, me yasa ba za su shiga waɗannan ƙasashen da suke kewaye da Najeriya ba, sai Nijar kaɗai? Kowane datti daga an ebo sai ya taho Nijar. A ƙarya ne wallahi, an turo su ne domin su lalata muku ƙasa. Da wannan muke gaya wa gwamnatin Nijar akan dan Allah dan Annabi ta yi mai yiwuwa domin a dawo da waɗannan mutanen, ko kuma in ce a koro su yacce kafafuwansu suka kawo su, a kora su su fita daga gari su koma bakin boda su zauna. Jama'a, ine kowa da kowa fatan alkhairi. La famille, amun partager din wannan bidiyon.